Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Za ku saurari tafsirin Alƙur'ani mai girma daga bakin Sheikh Ibrahim Mu'azzam Abdallah, wanda wani bawan Allah ne ya ɗauki nauyi. A karamakallah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد طه الأمين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، ثم الرضا والرضوان على أصحابه الميامين ومن والاهم بإحسان إلى قيام يوم الدين. وبعد، يوم مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله. A cikin jerin a durus ɗinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin watan Ramadan, wanda muka masa unwani da Fi Rihabil Qur'an, maudu'inmu na Alfitnatul Kubra, za mu ɗaura a cikin darasi na 9. Ayoyin da muka yi bayanin su a cikin darasi na 8 sun yi ƙoƙarin haddade mana masu tada fitina, sannan kuma sun yi ƙoƙarin haddade mana siffofin su masu tada fitina. Dukkansu tun daga aya ta farko jiya, mahallin bahasinmu a satajiduna akharina yuriduna an ya'manukum wa ya'manu qaumahum, da kuma faɗin Allah ta'ala walau aradul khuruja la'iddu lahu udda, zuwa ga faɗin Allah ta'ala law kharaju fikum ma zadukum illa khabalan wal awda'u khilalakum yabunakum alfitna. Haka nan aya ta 6, laqad ibtagaw alfitnata min qablu wa qallabu lakal umur, har izuwa ga wa yasta'dhinuna wa yasta'dhinu fariqun minhum an-nabiyya yaquluna inna buyutana awra, zuwa faɗin Allah ta'ala walau dukhilat alaihim min aqtariha thumma su'ilu alfitnata la'atawha wa ma talabbasu biha illa yasira. Waɗannan ayoyin idan muka kula sun haddade mana fitinannu, sun haddade mana masu tada fitina. Da wata ibara ka ce nau'i na biyu daga cikin nau'in da Alkur'ani ya haddade su a matsayin fitinu ko kuma ‘yan fitina ko kuma masu tada fitina, su ne waɗanda a tarihin musulunci aka fi sani da munafukai, wanda munafukan nan sun yi tarayya, kowane nau'i ne na munafukai sun yi tarayya akan siffa guda ɗaya wacce ita ce fuska biyu. Yau su nuna suna tare da wannan, gobe su nuna suna tare da wannan, gobe su jibi su nuna suna tare da wancan, wato su siffan nan dai kamar yadda Alkur'ani ya siffanta a wani waje, mudabdabina baina zalika la ilaha ula'i wala ila haula, suna nan tsakanin nan da can. Yau suna tare da wannan ƙungiyar, gobe suna tare da waccan ƙungiyar, gata suna tare da wannan ƙungiyar. Sannan wani lokaci kaga yau suna tare da wannan tunanin, gobe suna tare da wancan tunanin, gata ba su da wata siffa na tsayawa a kaifi ɗaya, muzabzaba. Saboda haka su waɗannan masu siffofin su ne a tarihin musulunci aka fi sani da munafukai. Yau su zo su nuna suna tare da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, gobe sai ka tsince su suna tare da mushrikai. Yau su zo su nuna suna tare da musulmai, gobe ka tsince su suna tare da Yahudawa. Yau ka tsince su suna Madina a cikin gari, gobe ka tsince su sun fita da hujja cewa za su fita ta munafurci, sun fita sun shiga cikin kafirai. In yaƙi ya zo sai su dawo tare da kafirai su yaƙi musulmai. Kaga wa'annan su ne munafukai, kaga wa'annan su ne masu tada fitina. Kuma za ka iya ɗabbaka su a kowane zamani, a kowane lokaci, a kowane gu, a kowane gari, a kowace ƙasa. Wannan shine a tarayyar da suka yi akan tazabzub tazabzub, nan da can, nan da can, can da nan, nan da can, ba su da siffa na tsayawa gu ɗaya. Sannan wa'annan ayoyin har yanzu mun kula sun haddade mana aikinsu. Aikinsu na farko shine neman tada fitina da kuma hana a zauna lafiya tsakanin muminai. A koda yaushe idan muminai suna zaune akan al'amarinsu guda ɗaya, to aikinsu shine su zo su ratsa a cikin tada fitina. Idan kaga an zauna lafiya kalau, ana tafiya a cikin al'amari guda ɗaya lafiya lafiya, ba wata matsalar da take faruwa, to masu tada fitina ba su da mahallin li'irabi a nan wajen. Amma baka sani dan ba su da mahallin li'irabi, kar kai tsammanin za a kuɓuta wannan zama lafiyan. La'auda'u khilalakum, za su yi sauri su shigo ciki a hankali a hankali a hankali, kwatsam sai ka tsince su a tsakiya, a tsakiyan alhab. Shikenan, me za su yi a wannan lokacin? Me za su yabghunakumul fitna, aikin su kenan, fitina fitina fitina. Yau an yi kaza, gobe an yi kaza, Jibi an yi kaza, gata fa kaza. Duk wani abin da yake maslaha ga musulmai ba sa so, kuma za a ga sun zo a cikin kasala suna yin abin da yake da maslaha ga musulmai. Amma abin da yake da mafsada ga musulmai za a gan su ne na kan gaba gaba. Za ka iya faɗa a kowane lokaci, a kowane yanayi, hatta a social media, hatta groups na WhatsApp ko groups na Instagram ko groups na Telegram ko Facebook, ko za a ga su ƙadiyyar da suke so ko da yaushe su tayar da ita shine ƙadiyya sakina, ƙadiyya hassasa, very sensitive issue. Duk abin da yake yana da sensitive wanda zai iya tada fitina da rikici cikin al'umma, yanzu yanzu za a ga gasu nan, gasu nan, gasu. Amma idan ya zama ana zaune lafiya kalau, ana tafiya akan abin da zai kawo gyara ga musulmai, ko gyaran tattalin arziki, ko gyaran siyasa, ko gyaran zamantakewa, za ka neme su a gun ɓat ka rasa su, ɓat za ga sun ɓata. Amma fa za su dawo a hankali, a hankali, a hankali, a hankali, za su sake dawa la'auda'u khilalakum. A sannan kuma waɗannan ayoyin za a gani da muka karanta a darasi na 8 sun mana kashful asrar, sun ƙara tona mana asirinsu. Idan ka gansu a waje, kar ka yi tsammanin iya su ne. In ka gane su, ka gansu a gu, sai ka iyakance su, kaga da wane da wane da wane da wane su ne masu tada fitina, su ne munafukai. Kada fa ka yi tsammanin iya su ne. Wa fikum samma'una lahum, a cikin ku akwai waɗanda suke dakon fitinarsu, za su zo su ji maganarka, za su zo su ji maganarku. Idan sun ji wuf, za su ɗauka su kai ina, su kai wa suwa shugabanninsu ‘yan dakon fitina. Kan ka ce wani abu kamar wutar daji, sai ga maganar nan ta watsu, shikenan sai ka ga an girgiza. Kaga kenan ba a buƙatar gunsu abu. Law kharaju fikum ma zadukum illa khabalan, ba a buƙatar, wato ba a buƙatar ganin su agu, ba a so a gan su agu. Rashin samuwar su agu yafi alkhairi, ba a buƙatar su. Law kharaju fikum ma zadukum illa khabalan wala awda'u khilalakum, me aikin su? Yabgunakum alfitna. To waɗannan ayoyin sun yi mana kaman kashful asrar na masu dakon fitina da siffofinsu da 'yan barandansu da masu goyon bayansu da kuma ɗabi'arsu da kuma nau'insu da kuma suwaye su. Mushrikai su ne na farko wanda ma ba su shigo musuluncin ba kwata-kwata, kafurai. Wannan al'amarinsu yana da sauƙi. Ka san ba sa cikin ma ƙungiyarku, ka san ba sa cikin ma mu'assasarku, ka san ba sa cikin ku, a gefe suke. Wannan su ne nau'i na farko, nau'i mai sauƙi. Sannan kuma sai nau'i na biyu, munafukai. Suna tare da waccan ƙungiyar, suna tare da wannan ƙungiyar, suna tare da waccan mu'assasa, suna tare da wannan mu'assasar. Sun fi hatsari, sun fi munafurci, sun fita da fitina. Sai nau'i na uku, wa'anda su ne wannan ayoyinmu na darasi na tarin suke magana a kai. Allah ta'ala yana cewa wa in kadu la yaftinunaka anil ladhi awhayna ilayka litaftari alaina ghaira wa idhan lattakhazuka khalila ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. سورة الإسراء آية 73. Sababin nuzul ɗin wannan ayar, Qurayshawa ne, mutanen ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wata rana suka zo wajen shi, qalu lahu, sai suka ce masa ij'al kulla ayati rahmatin ayata azabin, ka taimake mu kaɗan caccanza mana Qur'anin nan mana, ayoyin da suke magana akan rahama kamar yadda su su yi magana su zama ayoyin azaba, wa ayata azabin ayata rahma, ayoyin azaba kuma kamar mana su su zama ayoyin rahma. Taimake mu in ka mana haka, hatta nu'mina bika, za mu yi imani da kai. Fa nazalat aya, sai waɗannan ayoyin suka sauka. Allah ta'ala yake cewa wa in kadu la yaftinuka, sauran kirisu annan mutanen naka Qurayshawa su fitine ka, anil ladhi auhayna ilayka, gabarin abin da muka yi wahayi zuwa gare ka, litaftari alaina ghaira, dan ka kirkiro mana wani abu daban wanda ba shi muka maka wahayi ba. Wa idan lattakhazuka khalila, in kai haka za su ɗauke ka a matsayin waliyi, aboki, masoyi, amma kana yin haka za ka fita daga wulayarmu. Amma ba za ka yi haka ba ya Rasulallah, mun sani. Me yasa? Saboda mun baka sifa ta isma da kariya. Walaula an thabbatnaka, ba dan mun tabbatar da kai ba, mun mai da kai ma'asumi, laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila, saura kaɗan ka karkata gare su, baka karkata ba, amma da baka zama ma'asumi ba da ka karkata. To da ka zama ma'asumi baka karkata ba. Kaga kenan wannan ayar tana nuna mana siffa guda biyu na daga masu tada fitina. Siffa na farko shine za su yi ƙoƙarin janyo ka dan ka zama nasu, Su yi amfani da kai wajen tada fitina. Za ka ga mafiya kusa-kusa da kai ne za su zo, waɗanda ba sa tare da kaɗinka amma kuma na kusa-kusa da kai, ko ‘'yan garinku, ko kuma ‘'yan mu'assasarku, ko kuma ‘'yan ƙungiyarku, ko kuma ‘'yan ƙabilarku, ko kuma danginka, su ne za su yi ƙoƙarin canza maka ra'ayi don ka yi yanda suke so. To wannan siffar har yau har gobe siffar masu tada fitina ne. Sai ayanmu ta 9 har yanzu dai tana sake tona mana asirin masu tada fitina. Allah ta'ala yana cewa wa minhum man yaqulu dhalli wa la taftinni ala fil fitnati saqatu wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin. Bayan waɗannan abubuwan da muka faɗa a dukkanin durus ɗinmu na wannan maudu'in, a darasi na 7 da darasi na 8 da darasi na 9, girman fitina, hatsarinta, ‘'yan dakonta, yayin da take girgiza al'umma, to ya kamata ta zama haka masu tada ita ya zama babu abin da za a yi musu ko a nan duniya ko a nan lahira. Lalala shi ne waɗannan ayoyin da suka zo suke magana a kan sakamakonsu, duba da hatsarin fitina, duba da yadda fitina take girgiza al'umma, duba da yadda masu tada fitina ko da yaushe suke amfani da lokaci da gu da kuma jama'a da kuma mutanensu, to bai kamata su wuce haka kawai ba, ba su da mummunan sakamako. Allah ta'ala ke cewa daga cikinsu masu tada fitina akwai wanda suke cewa ba ni izini, wala taftinni, kada ka fitine ni. Allah ta'ala ya san su, ya tona musu asiri, ya ce su wa'annan masu neman fitina ne, ‘yan tada fitina ne, kuma saurara, fil fitnati saqatu, a cikin fitinar suka fada, me sakamakon su? Wa inna jahannama la muhitatun bil kafirin, sakamakon su wutan jahannama ne. Wannan ayar tana nuna mana mummunan sakamakon ‘yan dakon fitina. Sai aya har yanzu ita ma ta 10 ta cikin suratul Buruj, ita ma hakan ne. Allah ta'ala na cewa innal ladina fatanul mu'minina wal mu'minat, lalle wa'anda suka fitini mu'minai maza da mu'minai mata, thumma lam yatubu, sannan basu tuba ba, falahum azabu jahannam, suna da azaba na menene? Azabar wutar jahannama, walahum azabul hariq, sannan suna da azaba mai kuna. Kaga wannan ayar malaman tafsiri ta ce ta sauka ne akan waɗansu gungu mugaye wayanda suka azabtar da waɗansu muminai da aka fi sani da ashabul ukhdud. Ita ma tana nuna mana cewa masu tada fitina mugaye ne, ba sa tausayin muminai. Idan suka tashi, duk halin da kuka shiga na ta'azzara da na tashin hankali da na damuwa, su gefe za su shiga, su gefe za su zauna su ta yi muku tafi. To Allah ta'ala ba zai bar su ba. Azabar su menene? Azabar su babba ce, domin wutar jahannama za a sa su. Ma'anan fatanul mu'minin, fatanuhum, abinda malaman tafsiri suke nufi shine azabuhum bin nar, suka azabtar da mu'minai da wuta, sannan kuma suka azabtar da su ta hanyar ƙona su da wuta. Wayannan ‘yan fitinan sakamakon su kenan, su ma a azabtar da su da wuta. Sannan kuma ayar mu ta ayoyin mu biyu na ƙarshe da ta 11 da ta 12 suna nuna mana mumini sai dai ya yi haƙuri, ba zai iya zama ba fitina ba. Mumini sai dai ya yi haƙuri, ba zai iya zama ba meye ba, ba fitina. Allahumma sai dai ko da yaushe zama mai basira da kula da kuma gano suwaye ‘yan fitina, sannan kuma gano suwaye masu tada fitina, sannan kuma ya za a iya kare kanshi ya zauna a cikin fitina lafiya kalau ba tare da ya fada cikin ‘yan fitinan ba. Allah ta'ala yana cewa awala yarawna annahum yuftanuna fi kulli amin marratan, shin ba sa gani ne su ko da yaushe ana fitinar su a kowace shekara marratan aw marratayn, ko kuma sau biyu, sun la yatubun, sannan ba za su tuba ba, wala hum yadhakkarun, sannan kuma ba za su tuna ba. Kaga wannan nuni ne akan cewa sai dai su yi haƙuri, ko da yaushe, ko da yaushe za a iya fitinar su. Fitinar nan za ta iya zuwa ta kowane ɓangare, shi yasa ma aka zo da ita da sigar mabniyi lil majhul, yuftanun, domin a yi ishara zuwa ga mabambantan fuskokin da fitina za ta bullo musu. Saboda haka su yi ƙwazo, su dage, su faɗaka, su samu basira ta toshe duk fitinar da za su Duk fitinar da za ta bullo musu, su yi ƙoƙarin toshe ta a kowane lokaci. Sannan kuma aya ta 12, Allah ta'ala tana nuna muminai kasu yi wannan zaton cewa fa ba za su zauna cikin fitina ba. A hasiban nasu an yutraku, shin mutane za su yi tsammanin za mu bar su haka kawai, an ya ƙulu amanna, don sun ce sun yi imani, wa hum la yuftanun, ba za a fitine su ba? Ma'anan ayan shine a hasibu tarkahum ghaira maftunin liqaulihim amanna, shin sun yi tsammanin za mu bar su haka kawai ba za su zama waɗanda za a fitina ba don sun ce sun yi imani? Waɗannan ayoyin idan muka kula suna nuna mana waɗansu darussa da waɗansu fa'idodi. Darasi na farko shine, in ba ka yi hankali ba, na kusa da kai su ne za su zo su ja ka su raba ka da abin da ka yi imani da shi, ka yadda da shi, domin su yi menene? Su kautar da kai daga kan tunaninka. Amma ba za su barka haka ba, za su zo maka da igra'at da kuma badil da sauyi: ka bar wannan ka zo gunmu, za mu yi maka kaza da kaza. Kaga fitinar da kai kenan. Sannan kuma darasi na biyu na nuna mana cewa fitina ba ƙaramin abu ba ne, saboda haka masu tada ita ba za su ci bilis ba. Dole akwai sakamakon da Allah ta'ala ya tanadar, wannan sakamakon kuwa mafi dacewa gare su shine wutar jahannama. Sannan kuma darasi na uku tana nuna mana cewa mumini yana cikin fitina a kowace shekara, a kowane lokaci, a kowane wata, a kowane gu, a kowane yanayi. Allahumma sai dai ya yi haƙuri na farko, na biyu kuma sai dai ya yi dabara, ya sanya zai zauna a cikin fitinar ta hanyar gano da 'yan fitina, ta hanyar gano 'yan fitina da masu tada fitina da kuma sanin ya zai zauna da su. Wa'annan su ne ayoyinmu da muka ɗauko, muka yi sharhinsu, muka yi bayaninsu, muka alaƙantar da su ko muka alaƙantar da maudu'inmu da su. Insha Allahu a darasi na 10 gobe kenan za mu zo mu yi bayani cikakke akan masadiq na fitina da kuma ɓangarorin da suke tada fitina, da kuma wato ya mutum zai yi ya rayu a cikin fitina. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.